Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar wasiƙa kashi na 4. Bayan ta gama karanta ta rungume wasiƙa a ƙirjinta, can kuma ta tashi ta sa ta a cikin littafinta na Islamiyya kamar yadda ta saba. Sannan ta gyara gurin kwanciyarta ta kwanta. Inna kan bata kwanta ba sai da ta gama komai, ta kintsa komai kamar yadda ta saba. Sannan ta kwanta tare da rage fitilar kwan da ke ɗakin. Hasken ya ragu, sai dai bata kashe ta gaba ɗaya ba, saboda Aminatu na da tsoron duhu sosai. Ba ta bacci babu fitila a kusa da ita. Misalin 12 na dare gidan ya tsit, domin kowa ya nemi gurin kwanciya, ciki har da 'yan awakai da tumakan da ake kiwo. Can cikin bacci Inna ta soma jiyo hayaniya tare da ƙarar babura, hakan yasa ta tashi zaune tana saurare, jikinta na bata babu lafiya. Domin kowa ya san matsalar ƙasa a yanzu, balle kuma su da suke a ƙauye. Aminatu kam sharar baccinta kawai take yi, bata ma san ana yi ba. Jin ihu da kuma faɗar inna lillahi a maƙota yasa Inna ta nufi inda Aminatu take ta shiga tashinta. Auta, auta, ta faɗa murya can ƙasa ƙasa. A hankali Aminatu ta buɗe ido, ganin Inna yasa ta tashi zaune. Inna, shh. Inna ta mata alama da ta yi shiru, wanda hakan ya daidai da banko ƙofar gidansa ta kwano aka shigo. Ga wata uwar fitila mai shegen haske da suke ta haska gidan da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta furta gabanta na bugawa da mugun ƙarfi. Aminatu ta miƙe tsaye da sauri kamar wadda ta ruɗe. Inna ta shiga duba ɗakin tana jin kamar a ce akwai wata hanya da za ta bi ta fita. A rikice ta nufi gadonta. Shiga na auta, shiga, shiga. Da sauri Aminatu ta nufi ƙarƙashin gadonsu na ƙarfe ta shige. Zuciyarta na wani irin zillo kamar za ta fito. Inna ta nufi ƙofa domin duba sauran 'ya'yanta. Sai dai kamun ta isa ƙofar suka shuri ƙofar da mugun ƙarfi ta cire, suka shigo cikin ɗakin kamar an aiko su. Baya baya Inna ta riƙa yi tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufe mana baki don ubanki. Yanayin yadda ya magana da karaya harshe kaɗai ya isa ya sanar da ita cewar gayu ne suka hauro garin a yau, wato 'yan bindiga, abin da ba a taɓa ba. Domin duk wani hargitsi da ake fama da shi sai dai su ji shi a maƙotan ƙauyukansu ko kuma a hanya abin ya ritsa da 'yan garin, amma ba a taɓa shigowa cikin garin ba. Ba Inna kaɗai ba, har Aminatu da ke ƙarƙashin gado sai da ta saka hannunta ta toshe bakinta. Ta ko ina jikin Inna rawa yake ganin manyan makaman da ke hannunsu. Ina mijinki yake? Kasa magana ta sai bakinta da yake ta rawa kamar yadda jikinta yake, ga wani irin gumi da ke karyo mata. Wato ke ce uwar yaran, ga 'yan iska ko? Nan ma Inna kasa cewa komai tai, sai ambatan Allah kawai take a zuciyarta, hannayenta duka biyu kuma a bakinta. Inna lillahi! Ta jiyo muryar 'ya'yanta a tsakar gida. Wani irin abu ta ji ya ziyarci zuciyarta, sai ta ji kamar a ce akwai abin da za ta iya yi don ta ceci yaran nata. Dum, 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 ta ji tashin bindiga, kamin ta tantance komai ta ji muryar Sunusi yana kuka. Wayyo Allah na, la ilaha illallahu, inna lillahi. A lokacin ne hawaye ya cika mata ido, irin hawayen da kowace uwa take yi idan ta kasa taimakon 'ya'yanta. Wayyo, ta jiyo ihun matar Amadu. Bata san ta inda kuzari ya zo mata ba, har ta iya tambayar su kamar ta rikice. Me muka muku? Tambaya ma kike? Ba kun aje 'yan iska a gidanku ba, wai masu 'ya'ya ko? To yau sai mun kashe su, sai mun muku wulaƙanci. Inna ta haɗe hannayenta biyu tana kuka tana roƙonsu. Ku duba girman Allah ku yi haƙuri, ku kashe ni ni, kar ku kashe min yarana don Allah. Bata gama roƙon ba wani ya ƙaraso kusa da ita ya fusgi rigar jikinta. Cire wannan rigar, ai har ke da kike uwarsu ba za mu bari ba. Sai a lokacin Inna ta ƙara firgicewa, ta fara bin fuskokinsu da kallo tana ganin kamar komai a mafarki ne. Cire! Cire! Sai ta riƙa jin kamar ba Hausa suke mata ba, gaba ɗaya ta rasa gane abin da suke faɗa. Ba ta fahimci manufarsu ba, har sai da suka ɓarge rigar da ke jikinta, suka kama zanin shi ma suka fusge, suka jefar da shi can gefe, suka mata tsirara a gabansu. Aminatu da ke ƙarƙashin gado ta yi saurin ƙara rufe bakinta, wasu irin zafafan hawaye suka zubo mata. Saurin rintsa ido ta yi, hango mahaifiyarta tsirara a kwance. Yaron da bai wuce sa'an ɗanta na biyar ba ya fara keta mata haddi. Ba mutum ɗaya yayi ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Haka suka jeri su 11 suka yi mata yadda suke so, sannan suka fita suka bar ta kwance kamar tsimma. Abinka da uwa, suna fita ta yi ƙarfin halin rarrafawa, ta isa inda zaninta yake da idanuwanta da take jin kamar kuka ya gama ƙare mata a yau. Ta ɗauki zanin da hannunta, amma yadda za ta sarrafa shi ta ɗaura ta suturta jikinta ne ta manta, sakamakon jin ihun Sunusi a cikin rashin kuzarin zuci da na jiki. Ta isa jikin ƙofar tana kallon yadda 'yan bindigan nan majiya ƙarfi suka danne Rilwan a ƙasa. Ɗayansu ya kunna babur ɗinsa ya hau ta kan wuyansa ya tsaya. La ilaha illallahu, Inna ta faɗa da wata irin murya da bata taɓa sanin tana da ita ba, tana miƙa masa hannu.
Ba su ko kula ta ba balle su fasa abin da suke. Ba su sauka da babur ɗin daga wuyansa ba, sai da suka tabbatar ransa ya rabu da gangar jikinsa. Dama haka suke wa irin sirrin wani masu aikin sa kai domin kare rayuwarsu da kuma ta al'ummarsu. Idan suka harbe ka da bindiga suka ga bata tashi ba, sai su gwada adda, idan ita ma bata yi ba, sai su saka dutse ko babur. Bayan sun kashe Rulwan, suka fashe rumbun hatsin da ke gidan, suka saka Iro a ciki suka kunna masa wuta tare da hatsin. Wani irin ihu yake yana neman ceto, amma babu wanda zai iya kawo masa ɗauki. Kaico, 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 Inna ta faɗa tana kallon yadda ɗanta ke ci da wuta, ga kuma wani a kwance. Wani irin shiga da fita numfashinta ya riƙa yi da ƙarfi, tana jin wani abu na mata yawo a ciki. Gaba ɗaya sai ta nemi ɗan sauran kuzarin nata ta rasa. A bakin ƙofa ta faɗi kwance, yawu da majina suna zubo mata a lokaci ɗaya. Cikin ƙarfin hali ta ɗan ɗago kanta ta juya ta kalli inda Aminatu take ɓoye, sannan ta juyo tana kallon yadda suke ɗauko dutse, suna ɗaga shi sama suna saki akan Amadu, da wasu ɓarayin suka danne a ƙasa ko motsi baya iya yi. Kamar yadda suka yi ma Amadu haka waɗancan ɓarayin da suka zagaye gidan Musa suka yi masa, domin duk wanda ya san 'ya'yan mai damma ya san wuƙa ko bindiga ba ta huda su. Ya sha kuma ya ba wa yaran nasa, ba don komai ba sai don kariyar irin wannan ranar. Sai dai a yau shan bai amfana musu komai ba, ba su kaɗai ba, har ma da sauran mazan gari da bindiga ba ta fasawa. Sukan kashe su da babur ko dutse, balle kuma Rulwan da Iro da suka yi ƙaurin suna a garin saboda aikinsu na sa kai da suke. Sunusi kam sai kamar ya mutu, ganin nasa mai sauƙi ne, domin da babur suka hau kafaɗarsa don kawai su gana masa azaba. Baya ambatar komai sai Allah. Ba a gidan mai damma kaɗai ba, a garin gaba ɗaya haka suka ci suka siɗe babu wanda ya kawo agaji. Suka ci karansu babu babbaka yadda ransu yake so, sannan suka bar garin bayan sun kwashi abinci da dama, ciki har da matan Musa da matar Amadu. So yanzu ka yarda za ka bata haƙuri kenan? Talba ya girgiza kai. Kai, no, never fa, ni ba zan taɓa ba wanda yake ƙasa da ni haƙuri ba. Ali ya kalle shi. Amma ka ce Daddy ya ce laifinka ne, kuma ya ce ka je ka bata haƙuri. Ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya shafa kansa ya sauke numfashi a hankali. Ya, ba wai yana nufin ce mata ta yi haƙuri ba. Ni yanzu so nake ka kira ta ka bata haƙuri, kuma ka ɗauke ta ku je yawo, ka wayance, shikenan komai ya wuce. Amma kar ka ce ni na ce ka bata haƙuri. Ali ya rasa yadda kai yana kallon abokin nasa cike da mamaki. Me a ciki dan ka ce ta yi haƙuri ko kuma ka ɗauke ta kun je yawo? Faɗuwa kai? Sai Talba ya amsa masa kai tsaye, yes. Ta ya za ka ba mace haƙuri, mace ma wadda take ƙasa da kai? Ni ne fa Ali. To wai idan kuka yi aure kuka samu matsala kuma kai ne da laifi, kamun Ali ya ƙarasa Talba ya tare numfashinsa, sai ta bani haƙuri. Ya faɗa da iya gaskiyarsa. Domin har ga Allah bai ga dalilin da zai ba wanda yake ƙasa da shi haƙuri ba, kuma ma mace, sai dai shi a bashi. Ali ya murmushi, yanzu dai saboda Daddy za ka yi. Eh, ai saboda Daddyn ne ma har na zo na roƙe ka kai ka yi, idan kuma ba haka ba babu abin da zai sa na roƙe ka. Kaga Talba, ni fa ba saurayinta ba ne, ban san kalaman da zan faɗa mata ba, kuma ni ba ni ne mata laifin nan ba. Talba ya miƙe, ganin haka ya sa Ali shi ma ya miƙe tsaye. Shikenan, amma tare za mu je, kai kai tuƙi ni ina baya. Talba bai ce masa uffan ba ya nufi ƙofar fita, wanda hakan ya tabbatar wa Ali cewar ya yarda kenan. Sai da Ali ya shiga ya sallama da Samira, sannan ya fito ya samu Talba a cikin motarsa. A hankali Talba yake tuƙi har suka fita daga cikin gidan suka hau titi. Kira ta ka tambaye ta tana ina. Ali ya masa wani kallo. Kiran ma? Talba wai kai zaka bata haƙuri ko ni? Jos ka kira ta maka tambaye ta ina take ba za ka iya ba? Ko kallon gefen Ali Talba bai ba, balle ma ya tanka masa. Shikenan. Ali ya faɗa sannan ya zaro ya sai shiga contact ya nemo lambar Amal. Domin baya son ma ya ɓata kansa lokaci wajen tambayar Talba lambar tata, dan zai iya ce masa bashi da ita. Ringing biyu ta ɗauka. Hello? Hello Lil Sis, ya kike? Da ya murmushi jin ya kira ta da sunan da Talba yake kiranta. Na'am ya Ali, ina lafiya. Good. Nambar Laila nake so. Ok, zan turo maka yanzu. Thank you. Ya aje wayar yana kallon abokinsa tare da mamakin halinsa. Cikin 'yan mintuna kaɗan Amal ta turo masa da nambar. A take ya kira Laila. Abinka da mai jin kai, sai da waya ta yi ringing ta katse bata ɗaga ba, har sai da ya sake kira. Wannan karan ma sai da ta kusa yankewa sannan ta ɗaga, kuma sai ta yi shiru tana sauraron mai kiran. Dama can haka take, babu yadda za a ka kira ta kuma kai expecting ta fara maka magana. Sai da Ali ya sa waya a speaker sannan ya fara magana. Ƙanwata Laila, kina lafiya? Jin murya Ali ya sa ta ɗan sake don ta san ko shi waye. Ali, ya weekend? Alhamdulillah, kina ina? Ina gida 100, gidan su Madina. Ok, ga nan zuwa. Bai jira abin da za ta ce bai aje wayar ya kalli Talba.
Idan mun je ta fito zan ba ta haƙuri, sannan na baku guri ku yi magana. Talba ya mai wani irin kallo irin "Really?" Laila ta aje wayar tana taɓe baki. Waye? Madina ta tambaya tana gyara kwanciyarta. Ali, wai gashi nan zuwa. To ko ya san abin da ya faru tsakaninku ne? Maybe, ai Talba baya ɓoye masa komai. Kin gani? Na faɗa miki ya damu fa. Ya damu amma bai kira ni ya bani haƙuri ko ya aiko min da saƙo ba? Ni fa I don't think Talba yana sona, Madina. Yana son ki mana, Laila. Madina ta faɗa sannan ta sauka daga kan gadon ta kama hannun Laila. Zo nan, bari in nuna miki wani abu. Gaban madubin ɗakin ta kai ta ta tsayar. Kalli kanki da kyau Laila, ki faɗa min abin da kika rasa. Laila ta ƙura kanta ido a madubin tana kallon irin baiwar da Allah ya mata ta kyau, daidai gwargwado. Kyau? Madina ta tambaya, sai Laila ta girgiza mata kai. Kuɗi? Lafiya? Ƙima? Gata? Ko kuma me? Ba ko ɗaya, Laila ta bata amsa. Kina da kyau da babu namijin da zaki wa tayin kanki ya ce a'a, ko waye shi kuwa. Mahaifinki na da arziki da zai iya siya miki rai idan ana saidawa. Laila, kina da kima, gagata ta ko'ina. Kuma duk wannan tarin baiwar da ke tare da ke, sai zuciyarki ta raya miki cewar Talba baya son ki? Laila ta jiyo tana kallon Madina. Za ki iya faɗa min dalilin da yasa yake min haka to? Madina ta yi murmushi ta koma kan gado ta zauna. Saboda Talba na ɗaya daga cikin mazaje masu matuƙar tsada da wahalar samu. Kin ga duk abubuwan nan da kike da su? Talba na da damar da zai iya cewa baya son ki idan har baya son ki. Kuma ta zauna. Domin kin san shi mutum ne da baya ɓoye abin da ke ransa in dai har bai masa ba. Kuma babu wanda ya isa ya tilasta shi. Idan har baya son ki kai tsaye zai faɗa, amma bai amsa cewar baya son ki ba, ya amince. Laila ta ɗanyi sama da ido. Haka ne, but Madina ta tare numfashinta. But Talba yana da matuƙar tsada, Laila. Talba wani irin murɗaɗɗen mutum ne mai wahalar sha'ani. Yadda kike takama da kyau, yana da kyau. Yana da dukiya, yana da duk wani abu da ake so a jikin namiji. Yana da arzikin da yake jin zai iya tankwara komai yadda yake so. Yana ganin tunda yana da komai dole ne a bi shi. Shi ne matsalar ai. Laila ta faɗa tana zauna kusa da ƙawarta. Ya kasa yarda cewa akwai abin da kuɗi baya siye. A nan ne kawai ya yi kuskure. Laila ta yi murmushi. Ni kuma zan gyara masa wannan kuskuren. Sai na nuna masa bambanci na da sauran mata. Dole ne ya san cewa ina da kima da daraja. Kuma dole ne ya koyi yadda zai yi rayuwa da ni. Wa'annan tsawon shekaru 4 da muka yi muna soyayya, ni nake ba shi haƙuri ko da ni ce da gaskiya. Ina bin sa kamar wani sarki da baiwa. Duk tsawon wa'annan shekarun ni nake masa text ɗin ya yake. So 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 this. Idan har baya ƙasar, ni nake kiran shi in tambaye shi lafiyar shi ko na masa saƙo. Amma ko da da rana ɗaya Talba bai taɓa ɗaga waya ya tambayi ya nake ba. Idan na yi kwalliya bai taɓa ce min na yi kyau ba, bai taɓa reply ɗin saƙona ba, bai sanya min kyauta irin ta masoya ba, balle har ya ɗauke ni mu je yawo. Ba zan taɓa yarda na aure shi a haka ba. Ni ma yanzu lokaci na ne na in canza shi. Ta ƙarasa tana yawo da idanta a ɗakin. Madina ta kama hannunta. No Laila, mutane irin Talba suna da wahalar sha'ani, kuma suna da sauƙin kai ga wanda ya iya zama da su. Kar garin gyara ki ɓallo wata ɓarna. Idan kin ba shi haƙuri a inda kike da gaskiya ba laifi ba ne. No, dole ne ya gyara. Yana son soyayya amma bai san yadda zai nuna ta ba. Bai san yadda zai biya ta ba. Ban taɓa kiran sunansa a gaban idonsa ba sai na sakaya, amma shi bai taɓa gwada kirana da suna mai daɗi ba. Ta ƙarasa tana murmushi. Ka, amma ni ma shashasha ce. Ta faɗa tana kai dubanta gurin wayarta da ta soma ringin. Ta kai hannu ta ɗauki wayar sannan ta yi picking. Hello? Ƙanwata, ga mu a harabar gidan. Ok. Ta miƙe tsaye ba tare da tunanin komai ba ta nufi ƙofar fita. Talba ne? Ali dai. Talba ne zai zo nan? Ta faɗa tana kere baki sannan ta fice. Hango motar Talba a harabar gidan ba ƙaramin mamaki ya bata ba, domin ko a mafarki bata taɓa sa ran zai zo ba, kuma bata zaton Ali ne ya aro motarsa. Dan kafin ta ƙaraso harabar gidan ta canza tafiya. Kamar wata hawainiya ka ta riƙa takawa, kamar bata son ƙarasa kusa da motar. Da gangan ta yi haka, dan ta san a cikin abubuwan da Talba ya tsana akwai jira, ko ka ɓata masa lokaci ba gaira ba dalili. Mutum ne da yake ɗaukar lokacinsa da muhimmanci sosai, daƙiƙa ɗaya ko biyu idan ka ƙara zai iya rushe ko meye a tsakaninku. Hakan yasa yake girmama lokacin wani da ra'ayinsa. Kamin ta iso Talba ya cika har ya kusan fashewa, dan ba ƙaramin jihadi yayi ba na ba zuciyarsa haƙuri har ta iso. Ali da ke gidan gaba ya sauke gilashin motar yana murmushi. Talba kan ko inda take bai kalla ba, sai wayarsa da yake taɓa kamar rayuwarsa ta dogara a kanta. Kallo ɗaya Laila ta mai ta ɗauke kai tana amsa gaisuwa da Ali yake mata. Lafiya ƙalau, ta amsa tana ƙoƙarin juyawa, sai Ali ya buɗe motar ya fita. Ina za ki je? Ciki zan koma, ai baka faɗa min tare da wani ka zo ba. Kallon mamaki Ali ya mata, Ganin ta yi abin da bata saba ba. Wani irin tafasa zuciyar Talba take, kaɗan ya rage ta ƙone. Ya buɗe mota ya fito a fusace zagayo inda take tsaye. Na zo nan ne saboda daɗi ne saka ni ba don ra'ayina ba. Ni na fi ƙarfin ɗaukar wulaƙancin mace, kowace iri ce ita. Na fi ƙarfin na bawa na ƙasa da ni haƙuri. Wannan ranar ba ta zo ba kuma ba za ta taɓa zuwa ba. Ali ya rasa ta inda zai sa kansa, sai kawai ya koma cikin mota ya zauna. Shi da ya zo sasanci sai kuma faɗa ya ƙara ɓarkewa a gabansa. Talba na gama faɗar hakan ya juya ya dawo cikin motarsa, yadda ya rufe ƙofar ma kaɗai ya isa ya sanar da kai ɓacin ransa. Kamar wanda aka yi wa gorin tuƙi haka ya reverse yana danna hon. Mai gadi ya buɗe masa gate da sauri, ya figi motar kamar wanda ya shirya baƙuntar lahira. Wannan wace irin soyayya ce Talba? Me ke damun ka? Anya ko kana son Laila? Da mugun ƙarfi Talba ya taka birki, ya yi sa'a babu motoci da yawa akan titin. Fitar min daga mota, ya faɗa ba tare da ya kalli Ali ba. Ba sabon abu ba ne a gurin Ali, ya saba haka idan ransa ya ɓaci ko suka samu saɓani. Sai dai baya hana anjima ya neme shi. Kana da matsala, wallahi kana da matsala. Wannan mugun fushin ban san inda zai kai ka ba. Ali ya faɗa cikin ɓacin rai shi ma. Ka san bana son ana min ihu. Kuma na tsani tsaki. To ba zan fita daga motar ba. Ali ya faɗa yana gyara zama. A take ko Talba ya buɗe motar ya fita ya batta a kunne. Gana haka yasa Ali ya fita da sauri ya zagaya gefen direba ya ci gaba da tuƙinsa yana mamakin rayuwar Talba. Gefen titi Talba ya dawo ya tsaya. A ganinsa ƙasƙanci ne ya shiga napep balle kuma ya hau babur zuwa gida. Ba ma wannan ba, tsayawar shi a gefen titin ba girmansa ba ne. Don haka ya ciro wayarsa ya kira direban gidansu. Ka zo ka ɗauke ni, zan turo ma location ɗina ta WhatsApp yanzu. Shi kenan kawai abin da ya faɗa ya kashe wayar. Ya kunna datarsa ya shiga WhatsApp ɗinsa ya tura masa location ɗin, sannan ya maida waya aljihu yana kallon titi. Har lokacin zuciyarsa zafi take masa saboda Laila ta kira shi da wani. Ta ya ma za a yi ta kira shi da wani? Bayan kamar minti 15 sai direban ya iso. Da kalle-kalle har ya hango inda yake faka motar. Talba ya buɗe ya shiga ba tare da ya ce masa komai ba. Shi ma direban bai yi ƙoƙarin yi masa magana ba, domin ya san Talba baya son yawan gaisuwa da kuma kallo. Idan kuma kana son ɓata masa rai, to ka cika shi da surutu. Suna isa gida ya buɗe motar ya fita ya nufi ɓangaren su, wato shi da Kabir. Sai dai kowa gefensa daban. Kai tsaye ɗakinsa ya shiga, ya jefar da wayarsa akan gado, ya cire rigarsa da agogo, ya shiga ban ɗaki. Sannan ya cire jins ɗin da ke jikinsa, ya kunna shawa ya tara jikinsa yana kallon kansa a ƙaton madubin da ke fuskantarsa a ban ɗakin. Kamin ya duka da kansa yana kallon zanen sunansa da tatu da ke ƙirjinsa, wanda babu wanda ya san da shi sai shi kaɗai. Can kuma ya ɗago ya limshe ido. Wai, wai Allah, lallai Aminatu kun ga baƙin dare. Haka mutanen nan suke ji dama? Abokan hira, ni ko irin su Talba nan tausayi suke bani. Anya suna jin daɗin rayuwarsu kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.